Ministan Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, an ce ya miƙa ma gwamnatin Amurka buƙatun shi na kai ma Iran hari sabo. Ya ce za su iya magance wato ma'aikatu ko kuma ɓangarorin samar da wutar lantarki da man fetur da waye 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 na ƙasar Iran a ƙasa da awoyi 24. Wato Prime Minister na Isra'ila ya ce yana buƙatan Amurka ta bashi dama ya kai ma Iran sababbin hare-hare, wanda a yanzu haka maganan da ake ciki, zanga-zanga ake a ƙasar Isra'ila na ƙin jinin gwamnatin Prime Minister Isra'ila, wanda take gwamnati ne na haɗaka da masu tsatsauran ra'ayi na addinin Yahudu, Ultra Orthodox Party, da jam'iyyar Prime Minister, wato jam'iyyar Likud na nan Isra'ila, wanda kuma akwai jam'iyyun adawa wanda ke ƙarƙashin shugabancin Naftali Bennett da Yair Lapid, wanda suke haɗaka a yanzu haka don tunkarin Benjamin Netanyahu akan su kifar da gwamnatinsa. To da Netanyahu ya ga alamun gwamnatin tana ƙoƙarin kifewa, yanzu yana so ya dawo da yaƙi da ƙarfi, saboda in ya dawo da yaƙi, to gwamnatin shi za ta ci gaba da kasancewa. Daman strategy shi da tsarin shi haka yake. To a wannan yanayin da ake ciki, Iran ta gargaɗi Amurkan da Isra'ila, ta ce sababbin makamanta da bata taɓa amfani da su ba, a wannan karan da shi za ta yi amfani. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Isra'ila da Netanyahu akan shi a yaƙi a ta kashe al'umma a irin buƙatun shi shine zai ci gaba da mulki? Wani shawara za ku ba shi? Ma da comment section. Shugaba Trump na Amurka ya yi watsi da fatali da ƙudurori da Iran ta gabatar, wanda mai da martani ne ga ƙudurori a rubuce da Amurka ta buƙatar a gabanta, wanda aka ba da shi ta hannun Pakistan. Shugaba Trump ɗin ya ce ƙudurorin da Iran ta bayar sun ci karo da muradu da buƙatun Amurka, saboda haka ba abin yadda ba ne, bai yadda da su ba, ya yi fatali, ya yi watsi da su. A cikin bukatun da shugaba Trump yake yi da Amurka, akwai batun dole Iran sai ta sa maganan nukiliyar nan a ciki, da maganan sinadarin uranium wanda ya kai kilogram 450 wanda ake ta magana a kai. A mai da martani da ƙasar Iran ta yi, ta ce sinadarin uranium ba za ta ba mu kowace ƙasa a duniya ba, haƙƙinta ne, nata ne, kuma ba za ta daina alkinta sinadarin uranium ba, ba zai yiwu ba, shi ma hakkinta ne. Sannan kuma su fa suna da zaɓi. Idan Amurka ta ce yaƙi take so, a ci gaba da yaƙi, ba su da matsala. Idan kuma ta ce zaman lafiya take so, to sun fi kowa zaman lafiya, don ba su taɓa kai ma wata ƙasa guda ɗaya hari a duniya ba. Mai magana da yawun ma'aikatan harkokin wajen ƙasar Iran, wato Ismail Baghaei, ya ce duk wa'innan bayanan haka Iran take, kuma haka take so. Yanda Amurka ke buƙatuwa da ƙudurorinta, ita ma Iran tana da buƙatuwa da ƙudurorinta, kuma ba wanda ya isa ya hana. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Amurka da Iran a wannan tanka-tanka da ake ciki? Ma haɗa comment section.